A yau akwai wani abu da aka tashi da shi a garin Kano na kwamishinan addinai Dr. Tahir Adamu Baba Impossible ya yi resigning daga kujerarsa ta kwamishinan Religious Affairs, ma'ana kwamishinan kula da harkokin addinai na jihar Kano. Wannan bawan Allah, ga dukkan wanda ya san shi, mutum ne wanda ya cancanta a yaba masa a waɗannan kwanaki. Na farko, na sani shekara 4 baya, lokacin da wannan gwamnati mai albarka ta samu damar mulki na zango na biyu, shi wannan bawan Allah yana cikin waɗanda mai girma gwamna ya zaɓa ya naɗa su a matsayin 'yan kwamiti na su ba shi shawarwari na yadda za a kafa wannan ministry, ma'aikata ta kula da harkokin addini, wanda ni kaina a lokacin memba ne daga ciki. Ba na mantawa, ina tafsirin azumi a jihar Niger, aka yi min waya aka sanar da ni cewa gwamna ya kafa kwamiti kuma ina daga ciki, don a zo a bashi shawarwari a tattauna ta yadda za a samar da ma'aikatar kula da sha'anin addini a wannan jiha. To a wannan lokaci Dr. Tahir Adamu shine shugaban wannan kwamiti namu, wanda bayan sallah da na dawo ni ma na shiga cikin kwamiti kuma mun ba da gudunmawa gwargwadon iko. Ko shakka babu ya taka rawar gani wajen samar da wannan shawarwari da kuma tsara su na yadda za a miƙa wa gwamnati don a samu wannan ma'aikata. Kuma cikin ƙaddarawar Ubangiji Subhanahu wata'ala ya zama shine na farko wanda ya fara zamowa kwamishina na ita wannan ma'aikata a jihar Kano. Kuma ko shakka babu, Allah shaida ne, mu ma shaidu ne na ya taka rawar gani ƙwarai da gaske wajen saita al'amura daidai gwargwadon iyawarsa a iya zamansa a ofis a wannan lokaci. Kaɗan daga cikin abubuwan da zan iya tunawa, wanda na san da yawan mutane sun sani, shine ƙoƙarin takawa masu wuce gona da iri da sunan addini birki na kowane ɓangare kuwa. Misali, Baba Impossible kowa ya san shi batijjani ne. Yaso da dama ni ya sha faɗa mun ko ya faɗa a gabana in ji yana cewa ni batijjani ne, kuma ko kazar gidana ‘yar Tijjaniya ce. Yakan gaya mana haka ne sau da dama idan wani abu ya taso, ana ganin akwai bambance-bambancen fahimta a tsakaninmu, to amma in gaskiya ta zo sai a tsaya a yi mai a faɗe ta yi adalci. To idan zai faɗi irin wannan sai ce to duk da ni kaza ne, amma abu kaza shine abin da ya dace, shine abin da ya dace. In ba ku manta ba, akwai wani shehu batijjani ne da ya taɓa yin maulidi. Wani a wajen maulidin ya rinƙa masa kirari, yana zuguguta shi, yana cewa jinin Fadima ne, don su aka yi kaza kaza kaza. Baba Impossible sai da ya kira wannan mutumin zuwa ofishinsa, aka naɗa kwamiti, aka tabbatar masa da kurakuransa, ya tuba. Me wannan yake nunawa? Adalci. Inda a ce son zuciya ne, to tun da ɗan ɗariƙarsa ne da ba zai kira shi ba. In ba ku manta ba, an yi wani mutum wai mai aljana a ƙofar Na'isa, wanda ya ce ya auri aljana, ya ta wasu sumbatu da shiririta dai. Baba Impossible ya kira shi, ya yi kwamiti, an zauna an tabbatar masa da kurakuransa, kuma sai da ya fito ya tuba. To sannan ɗungurungum yaƙar tamore da ɗan tamore, Baba Impossible bayan mai girma gwamna shine sarkin yaƙi, da irin duk abubuwan da ya yi na gudunmawa na ƙoƙarin haɗa kan ɓangarorin fahimta na wannan gari, ɓangaren Izala, ɓangaren Tijjaniya, ɓangaren Ƙadiriya, Wanda kowannensu suka fitar da wakilai wanda suka tsaya suka taka wa wannan shaidani birki. To amma aikin gwamnati da hidindiminsa da lungunansa, wannan su suka sani, mu ba mu san shi ba. Amma abin da za mu iya cewa shine mai girma gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi, Baba Impossible, Allah ya saka maka da alkhairi. Domin a ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamna da jagorancin Dr. Baba Impossible aka samu dukkan wata nasara da aka samu wajen daƙile wannan fitina da kuma maganin wannan ɗan ta'adda. A jiya, ina jin 30 ga wata, Baba Impossible ya rubuta takarda ta yayi resigning daga aikin gwamnati na matsayin kwamishina na jihar Kano na Religious Affairs Ministry. Kuma ya je ya kai ofishin sakataren gwamnati Alhaji Usman Alhaji, ya yi stamping, ya karɓa a madadin gwamna, kuma ya bashi kwafinsa. Haka ya je wajen abin nan chief of staff, shi ma ya karɓi kwafin gwamnati ya bashi nasa. To amma dai duk da haka an samu ƙila wani saɓani ko cin karo tsakanin ita gwamnati tana cewa korarsa ta yi, shi kuma ya tabbatar da cewa ba korarsa aka yi ba, sauka ya yi don kansa. Ba za mu kutsa cikin wannan ba domin ba mu da sani akan me ya gudana. Amma abin da muke faɗa muke nanatawa shine wayannan bayan Allah dukkaninsu Allah ya yi amfani da su wajen taimakon gaskiya. Mai girma gwamna da kuma Dr. Tahir Adamu Baba Impossible. Ba abin da za mu ce musu a wannan babi sai dai Allah ya saka wa kowa da alkhairi, kuma ƙila saɓani da aka samu, to Allah Maɗaukakin sarki ya sa a warware shi a cikin sauƙi. Babban abin da ni nake so in kai mu gare shi shine a satin nan da ya wuce, tun da aka yanke hukuncin da ya dace ga wancan ɗan ta'adda mai zagin annabi da cewa yana fassara hadisai ko yana yaƙar ruɓaɓɓun hadisai, to almajiransa sun yi taron gangami, wai sun raba tabadyada suna ta bugawa a ƙasa, wai duk wanda ya shiga cikin wannan magana sai sun kifar da shi. To galibi ita fitinar addini irin wannan lokaci tana faruwa. Allah saboda isarsa da ikonsa yakan ƙaddara wasu abubuwa su faru don ya jarraba bayansa. An gane ko? In ba ku manta ba, bayan yin muƙabalar ba da daɗewa ba, Malam Mas'udu Hotoro ya yi haɗarin mota ya mutu. Allah ya ji kansa da rahama. Nan ma sai suka ce wai ai an ja da malam wane ne, shi yasa aka mutu. To yanzu ma abin da muke tsammanin za su faɗa shine nan ma ko ƙila saboda Baba Impossible sarkin yaƙi ya jagoranci yin abin da ya kamata, ƙila shi yasa ya sauka daga kujerar kwamishina ko makamancin haka. To tambayar da muke so mai musu, na farko dai ku sani shi camfi a addini haramun ne, asali aƙida ce ta kafirai. Duk wani abu mummuna idan ya faru sai su jingina shi ga mutanen ƙwarai. A wani lokaci in mai kyau ya faru, ko su jingina wa Allah ko su ce su ne. Wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah, wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. Sai Allah ya ce qul kullun min indillah fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Idan abu mai kyau ya same su sai su ce Allah ne, amma idan mara kyau sai su ce kai ka jawo mana, mana su jingina wa annabi sallallahu alaihi wa sallam. To haka banu Isra'ilawa a zamanin Annabi Musa, wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'ahu. Sai Allah ya ce ala inna ma ta'iruhum inda Allah walakinna aktharahum la ya'lamun. Idan mummunan abu ya same su sai su ce Musa shi ya jawo mana, taɓa gumakanmu da ya yi shi ya sa suka yi fushi, abin mara kyau ya faru. To haka da yawa za mu ji a cikin kisoshin annabawa Allah yana maimaita wannan cikin ɗabi'un kafirai.
Qalu tayyarna bika wa biman ma'ak qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim. To wannan abin da suke yayi kama da camfi, cewa wani ya jawo alkhairi ko wani sanadiyyarsa wani sharri ya faru. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsi wa arsalnaka lin-nasi rasula. Kafin haka Allah ya ce qul kullum min indillah, duk kowanne daga Allah ne. Irin wannan camfi yayi yunkurin faruwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, lokacin da ɗansa Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu. Sai aka yi sa'a ranar rasuwar Ibrahim, ranar rana ta yi zazzaɓi, sai suka ce rana ma ta yi zazzaɓi ne don mutuwar Ibrahim. Take manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar, ya ce inna shamsa wal qamara ayatani min ayati Allah la yankhasifani li mauti ahadin minan nasi wala li hayatihi. Rana da wata kawai ayoyi ne na Allah, ba sa zazzaɓi dan wani ya mutu ko dan wani ya rayu. To amma banda shiriri ta irin ta wawaye, na irin abin da Bahaushe yake cewa in mai faɗar magana wawa ne, mai jin ta bawa ba ne, kuma in baki ya san me zai faɗa bai san me za a mayar masa ba. Ta bayyana mun gane tunda a shekaran jiya 'yan shi'a sun yi zanga-zanga a Abuja akan wai a sake shi. Yanzu ta bayyana cewa yaron 'yan shi'a ne aiki yake musu. To abin da muke cewa da ku, lokacin da sojoji suka ragargaza 'yan shi'a a Zariya sakamakon sun tsokane su, suka kama shugaban 'yan shi'a suka ɗora akan wulbaro, shi kuma waye zaga? Ko ba haka ba? Shi kuma da waye ja? Idan kun ce shi yau ɗan tamore malamai sun ja da shi don haka musiba ƙila ta same su, to shi kuma wancan da waye ja? Kuma shi kansa ɗan tamoran mu dawo kusa-kusa da aka kama shi yanzu aka ɗaure a kurkuku, shi kuma wani malami ya ja? Da aka ƙwace gidansa aka ƙwace masallacinsa, shi kuma da waye ja? To da haka mutane kar ku bari a rinƙa muku wasa da hankali da raina muku wayo, tare da jefa ku cikin ƙungurmin jahilci da kuma aƙida ta maguzanci. Shine jin cewa wata musiba in ta faru wai wane ne, ba wani wanda ya isa ya sa maka hannu na ya baka alkhairi ko ya hana ka. Shi da alkhairi da sharri tsararren al'amari ne daga Allah, kuma Allah baya fasa aikinsa don wani abu ya faru. Dan yanzu an ɗaure ɗan tamore, an yanke masa hukuncin kisa na rataya sakamakon laifin da ya aikata, wanda wannan shine fassarar mahaifinsa da fassarar yayansa na duk wanda ya aikata wannan hukuncin. Ballantana ku ce wai malaman maja ne, in maja ce to ai babansa ne ya fara faɗa wannan hukuncin. Duk mutumin da ya zagi annabi me ake masa? Yayansa shaƙiƙinsa uwarsa ɗaya ubansu ɗaya ya karanta a ashafa, kuma gashi nan ana ta sa kilif ɗin a social media, a Facebook, bayan an yanke hukuncin ga yayansa abin da ya karanta a littafi, haka hukuncin yake. To yanzu bayan waɗannan abubuwan sun faru shine za ku rinka cewa wani wai an taɓa shi, an yi mai, an yi mai. Allah ya kaddara Malam Mas'udu zai rasu a wannan rana, ko a yi muƙabala ko ka a yi muƙabala, Mas'udu ba zai wuce wannan rana ba sai ya mutu. Allah ya kaddara a jiya shine ƙarshen zaman Dr. Baba Impossible a kujerar kwamishinan addinai a jihar Kano. Ko an yi muƙabala ko ba a yi ba, a jiyan nan zai yi mai. Kuma babban sharafi da ɗaukaka shi ya sauka fa ba sauke shi aka yi ba. Abin da ya kamata kowa ya gane, shi ya sauka ba fa sauke shi aka yi ba. Ga hujjoji ga dalilai. Da haka idan za ku faɗi duk irin waɗannan maganganun to ku ba mu amsa wa'yancan mu ma da muka gaya muku. Kuma ku sani buga ta bayyana da kuke yi, zulmatun ba'dha fawqa ba'din ne, ƙara wa kanku nauyi da bala'i kuke, ba kwa fahimta, ba kwa ganewa, kullun zarmawa rami kuke yi kun kasa fitowa. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wa lahum yadhakkarun. To yanzu mu kuma ba mu san me za ku ce mu kuma me ya same mu ba, ko ba haka ba? Mu kuma me ya same mu? Saboda mun ce ayi, mun goyi da bayan ayi, Mun san daman ƙarya ce, tusa ce ba ta hura wuta. Ramin ƙarya ne ƙurarre, ba inda zai je. Banda ɓacewar basira da sakarcin mutane, yanzu fa sun daina magana cewa ya zagi annabi ko ya gaya wa annabi maganganun da babu, yanzu kawai so suke wai a ƙyale shi. Yanzu ba ta annabin fa suke ba, ta shi suke. Sun fi son sa ɗin sama da wa? Sama da annabin. Yanzu kai in ka zage shi taka sai ta zafi, amma shi da ya zagi annabi shi kuma ɗan lela ne a wajensu. To da haka za ku ce kuma soyayyen annabi ne na wace iriyar soyayya, ta wace fuska? An ce muku ɗayan biyu ne, shi zagi zai iya yiwa ka yi ba da niyya ba, amma cewa ka yi zagi ba da niyya ba baya cewa baya mai da zagi ba zagi ba. Yanzu kana zaune ne a nan sai wani ya shigo daga ƙofar nan sai ya ce wane ya ce ka ci kaza kazanka, yana niyyar zagin ka? To amma da ka fita ka ce ina wanan nan sai ba a gan shi ba, kai waye ya zage ka yanzu? Kuma sai a zo a ce maka wai tare ma zagi yake, shi ba shi ya zo ya kundi ba ma zagi, ya ce wani ya faɗa. Kuma malaman musulunci haka suka ce duk wanda ya ce wani ya zagi annabi sai a je a duba. Idan aka duba wannan a shari'ance da a hankalce, in aka duba sai ba a ga zagin ba, to waye ya zagi? Shi ya zagi. To idan ya tabbata ya kasa nunawa yanzu shi ya zagi, to me hukuncinsa? Suka ce gaggauta kashe shi ake, ba a ƙyale shi. Saboda in aka bar wannan ƙofar to wani ma gobe zai zo ya kunduma sai ya ce shi ma faɗa kai, ya wahal da ku shekara guda ana ta bincika ba a gani ba, ƙurar talafa ku sake shi, sai wancan ma ya sake kunduma ya ce shi ma gani yayi. To shikenan an maida annabin kuma abin wasa, an maida addinin kenan abin wasa. Bahaushe ma ya hikima magana ya ce a bakin wawa ake jin magana. Duk wanda ya ce maka kaza kaza, cewa wane ya ci kaza kazansa misali, in kai mai hankali ne me zaka ce? Shi ya faɗa da bakinsa. Amma ba za a ji mutuwar sarki a bakinka ba. So da ka dai ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa Allah subhanahu wataala yana aikinsa, kuma ba abin da ke hana Allah aikinsa. Annabawa ba irin sowar da ba a yi musu ba in wata musiba ta same su. Manzo Allah mutanen Makka murna suka rinka yi, ai mai yankakken baya ne, ba kwa gani ma ƴaƴansa ba sa zama, da Allah yana son sa ma kaza kaza. To amma bai hana Allah ya rinka ɗauke ƴaƴan nasa ba kuma, dan waccan dariyar me yayi? Shi Allah baya fasa aikinsa. Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Daka ita ƙarya dai ramin ta ƙurare ne kuma an ƙure ta. Al'amuran Allah kuma za su ci gaba da wakana. Ya rage maka ka ce wani aka taɓa, wani aka taɓa. In ka ce Mas'udu saboda ya ja da shi ne ya mutu, shi uwarsa da ta mutu da wa ta ja? Ko ba haka ba? In dai ba a mutuwa sai an ja da wani. Ai shi ma ana tsaka da wannan babarsa ta mutu, to ita kuma da wa ta ja? Haka wannan jahilci ne a fili, jahilci ne a fili. Da haka muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki addinin musulunci da musulmi. Ubangiji ya ci gaba da kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya alkawari, kuma mun san Allah ya zai cika alkawarinsa kuma zai ci gaba da yin hidima ga addininsa da ba shi kariya. Baba Impossible, Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi cikin waɗannan ayyuka na alkhairi da ya jagoranta a jihar Kano a ƙarƙashin ministry ɗinsa. Mu muka san gwagwarmayar da ya sha da kuma irin abubuwan da ya bayar na gudunmawa musamman ga wannan. Wallahi summa tallahi, ba dan shi, ba dan Allah ya kaddara ba da kuma jajircewarsa, da wannan muƙabala ba a yi ta ba. Akwai lokacin da aka ɗauke kes ɗin daga hannunsa ɗungurungum aka mai da shi wata ma'aikata. A lokacin da muka samu labari ba mu yi shiru ba, mun yi ta fureja, mun yi ta magana akan cewa galibin waɗanda suke wannan ma'aikatar ba su da karsashi irin nasa, ba za su tsaya a yi abin da ya kamata ba. A yi wa kowa adalci, shi ɗan tamoran a yi masa adalci. Abin da yake ta cewa a haɗa shi da kowane malami zai baje, a haɗa shi, shi ma a yi masa adalci mana. Saunan sauran malamai su ma a yi musu adalci. Abin da suke cewa babu yake cewa akwai, a haɗa su a gani. Wannan shine adalci, ko an masa adalci. To ba dan jajircewar Baba Impossible ba da ire-iren waɗannan abubuwa da ba a kai wannan gaci ba.
Da haka dole mu masa addu'a da fatan alkhairi, kuma muna fatan dukkan wani abu da ya shiga tsakani Allah ya sasanta. Muna yi masa addu'a ta Allah ya sanya wannan hidima da ya ta zamo sanadin tsirarsa a gobe kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara albarka a zuriyarsa da rayuwarsa, kuma Allah ya kawo babban rabo. Allah ya kawo babban rabo ta bakin 'yan siyasa ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaki musulunci da musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci jihar Kano, ya albarkaci gwamnatin Kano, ya albarkaci dukkanin malaman Kano da dukkan al'ummar Kano, ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu ƙaruwar arziki, ya ba mu lafiya da zaman.